Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shi ne zaɓina. Kashi na uku. Shiru ya kafin ya tashi yana mai bin bayanta zuwa falon. Bude ƙofa ta suka ci karo da Mira, hannunta ɗauke da basket. Rungumar ta Mira ta yi tana mai cewa, "Anti Zara, ina kwana?" Da mamaki take cewa, "Lafiya." Sakinta ta tana mai cewa, "Anti, ina ya Mansur?" Ta yi maganar tana ganin hannunta yadda ya kumbura. "Anti, me ya faru na ganin ki a kumbure? Har da fuskar ki ma." Ta yi maganar tana sake kallon fuskar ta ɗin. "To uwar gulma, me ya kawo ki gidana?" Suka ji muryarsa. Turo baki gaba Mira ta yi tana cewa, "Ya Ummi ce ta ce na yi sauri na kawo muku breakfast." "To sai ki tafi ai tun da kin kawo. Ba wai ki tsaya tambayar me ya faru ba." Yana maganar fuskar shi a murtuke. Ita dai Zara shiru tai, dan daga ganin alamu kanwarsa ce. Kama hannun Zara ta yi tana cewa, "Anti, anjima zan so na dame ki da hira." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi wanda kamar ta Mansur suka fito. Murmushi ta mata tana cewa, "To ki gaishe min da Ummi, sai kin zo." Anti za ta je, da haka ta aje basket ɗin ta fita. Buɗe ƙofar ta yi da zummar fita. Da sauri ya tare ƙofar yana mai cewa, "Ke, ina zuwa?" "Chemist zan je." Ta yi maganar kanta a sunkuye. "Koma ciki, magani fa zan je siya." "Ba za ki koma ba ne ba ko mene?" Yi maganar yana mai kallon yadda lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Juya ta ko magana bata masa ba, ta shiga ɗakinta tana mai rufe ƙofar da ke. Tsaki ya ja yana mai ɗaukar basket ɗin. Zama ya fara buɗe food flask. Kayan ciki ne wanda ya sha kayan ƙamshi. Sai masa da miyar vegetables. Murmushin jin daɗi yana mai fara cin abincin. Sai da ya ƙoshi kafin ya tashi ya wuce ɗaki. Wanka ya kafin ya shirya cikin wata blue ɗin shadda, sai ɗaukan ido yake. Turare ya sa yana duba agogo, ƙarfe 8:30 na safe. Da sauri ya shirya saboda yana da lecture. Fitowa yana mai ƙoƙarin rufe ƙofar suka haɗa ido. Mamaki yake ganin kayan jikinta. Hijab ne purple har ƙasa, hannunta ɗauke da jakarta. Taɓa baki yana mai wucewa ya fita. Da sauri ta fita ita ma tana duba agogon hannunta. Gaisa suka yi da mai gadin kafin ta saka face mask ta fita. Unguwar shiru, babu masu mashin. Da ƙyar ta samu mai adaidaita sahu ta ce masa, "Bayero University za ka kai ni." Daga nesa Sadiya ke ganin ta, sai sauri take zuba kamar ba gobe. Da sauri ta iso gurinsa tana cewa, "Sadiya, hab dai ba a shiga ba." Ta yi maganar tana kallon hall ɗin yadda ya cika da mutane. "Zara, me ya fito da ke yau?" A cewar Sadiya, fuskar ta ɗauke da mamaki. Turo baki gaba tai tana mai cewar, "Hauka nake, yau muna da anatomy ne latti?" Kai Sadiya ta girgiza tana mai cewa, "Allah ya shirye ki, Zara." Dariya tai tana mai cewa, "Amin. Yanzu dai mu shiga, kar ya zo ya hana mu shiga." Tana maganar tana mai sake ɓoye hannunta. Kallon hannun Sadiya tai tana cewa, "Zara, me ya faru da hannunki haka?" Bata bata amsa ba, sai ma canza maganar da tai tana mai cewa, "Wai ina Khadija ne?" "Bata iso ba." Da haka suka isa hall ɗin. Suna shiga ya iso, a gaba suka zauna sai kallon ta ake, waɗanda sun san da wannan aure sai gulma suke. Sadiya ce ta ce, "Zara, za ki iya test ɗin nan kuwa?" Murmushi ta mata tana mai cewa, "Zan gwada dai, dan ban yi karatu ba." Test ya rubuta a jikin board kafin ya fara bada question, yana rubuta yana kallon yadda take rubutun hannunta da ciwo. Question 20 ya musu, ya ce su amsa 15, da ƙyar ta amsa 10, tana tana cizon baki saboda zugan da hannunta yake mata. Wani ne mai suna Najib ya zo seat ɗinta yana mai cewa, "Kawo na miki." Murmushi ta masa wanda ya sauka akan idon Mansur. Karɓa ya mata five questions ɗin da ya rage. Amsa tai tana masa godiya kafin suka tashi suka kai. Fitowa suka yi, Sadiya sai dariya take, ita dai Zara kallon ikon Allah kawai take. Kama hannunta ta yi tana mai cewa, "Zara kenan. Ki zo mu je mu ci abinci don babu abin da na ci." Da haka suka wuce, ita dai Sadiya sai dariya take. Sai da suka ci abinci kafin suka fito suna hira, daga idon da za ta yi kawai suka haɗa ido da Mansur wanda ke tsaye a bakin ofis ɗinsa. Da sauri ta juyar da kai za ta wuce. "Sadiya!" Suka ji muryarsa, da sauri ta amsa da yassa. Kallon Zara ta yi wace ko a jikinta, "Ki zo mu je." Kai ta girgiza alamar ba za ta ba. "Ki bani wayar ki." Miƙa mata ta yi, da haka ta wuce inda suke zama. Lambar Nas ta sa ta kira, kira biyu na uku aka ɗaga. Da murya masu maye yake cewa, "Waye ne?" Duba lambar ta ta ƙara sawa a kunne ta ce, "Nas." Ta yi maganar tana son tabbatar da zarginta. "Na'am, Zara." Bata san lokacin da kuka ya kubce mata ba, sai kawai ta kashe waya. "Kin ban mamaki, kina matar aure kina kiran wani gardi a waya." Sauri ta juya tana kallon ta. Sadiya. "Na'am Zara." "Ki bani wayata." Miƙa mata wayar ta tana cewa, "Sadiya dama." Dakatar da ita ta tana mai cewa, "Ki bar ni Zara. Kin ɓata min rai sosai." Tana gama faɗar haka ta wuce. Kuka ta fashe da shi tana mai cewa, "Babu wanda zai gane zafin raba ka da masoyinka." Ta daɗe tana zama a gurin kafin ta tashi jiki ba ƙwari. Tattara mai adaidaita sahu ta ce ya kai ta Sultan Road. A gaje ta shigo, ga gajiyan da yake ƙoƙarin yasar da ita. Kallon basket ɗin abincin da ke, nan da nan ta je yunwa ya dame ta, da sauri ta je ta buɗe. Turo baki gaba tai, ganin masa ne kuma bata iya ci ba. Zuba miyan vegetables ɗin ta yi da kayan ciki ta fara ci. Limshe ido take kamar wata mage, kan ce mai ta gama. Tashi ta fara tattara kulolin abincin. Kicin ta shiga ta tsaya kallon ko ina saboda tsaruwan da ya yi. Ta daɗe tana kallon kicin ɗin kafin ta fara wanke kulolin. Ragowar abincin ta zuba a cikin wani ƙaramin kula.
Tana gama ta ɗauki food flask ɗin da ta zuba sauran abincin ta yi hanyar gate. Ita sai yanzu take ganin kyau ɗin gidan. Masu aiki ne suka fara gaishe ta tana amsawa. Har ƙasa ta durƙusa tana gaishe da baba mai gadi. Kafin ta miƙa mai flask ɗin yana ta godiya. Horn ɗin shi suka ji, da sauri ta tashi ta nufi hanyar falon. Yana shigowa ya ga shigewar ta ciki da sauri. Ko gama fakin bai bai fito rai a matuƙar ɓaci. Ya shiga falon, tana kallon yadda yake, ta san yau kashinta ya bushe. Ɗaukar handbag ɗinta ta yi da zamar guduwa, tako ɗaya ya kama hannunta mai ciwon. Rantsa ido tai tana kallon sa. Murɗa hannunta yayi yana juyar da ita. Ihu ta sa tana mai cewa, "Za ka karya min hannu." "And so fucking what?" Ya sake danna hannun, kuka ta sa tana mai cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, da ciwo." Ta ƙarshe maganar asukwane. "It's better ma ki daina bani haƙuri." Yana maganar yana sake murɗa hannun. "Ya Samir, don Allah ku zo ku taimake ni." Tana yin maganar tana kuka cikin shagwaɓa. Sallama aka yi aka shigo falon. Kallon kallo aka tsaya yi a tsakaninsu. Da sauri ya sake ta yana kallon Mira. "Ke, me ya kaki?" "Ya Ummi ce ta ce na kawo wa anti wannan jakar." Ta yi maganar tana kallon yadda Zara ta juya musu baya tana goge hawayen fuskanta. "Uwar me kuma kike jira da ba za ki tafi ba?" Yayi maganar yana isuwa gurinta. Da sauri ta juya ta fita rai ba daɗi. Ɗaukar jakar ya yana mai duba menene a ciki. Riƙe hannunta ta yi tana mai cizon baki kafin ta fara takawa a hankali za ta haura sama. "Waye zai kai miki saƙon naki?" Yayi maganar a kausashe. Takowa ta yi ta iso gurinsa, miƙa mata yana kallon hannunta ɗin. A ɗan tsorace ta karɓa tana ja baya. Tsaki ya ja yana cewa, "Ki gyara min bedroom ɗina, sannan ki wanke min boxers ɗina." Ɗago kai ce tana kallon sa sannan ta ce, "Ba zan iya wanki ba, sannan hannuna yana min zafi ai." "Wannan kuma ke kika sani, amma make sure ki tabbatar kin min aikin da na saki." Yana gama faɗar haka ya wuce ya fita. Duba ta kanta tana murmushi, ita dai tana son matar amma ta tsani ɗanta. Kayan gyara jiki ne a ciki sai zumar riɗi, buɗe robar zuman tai ta lakuta, lumshe ido tai tana cewa, "Allah sarki Ummi," kamar ta san yana son zuma. Murmushin fuskanta ne ya wuce lokacin da ta tana da Abba. Rufe ƙofar tai tana mai hawa sama zuwa ɗakin ta, sai da ta gyara tsaf ta ajiye ledar maganin a gefe kafin ta koma ɗakin sa. Shiga ɗakin tai bakin ta ɗauke da sallama. Baki a sake take kallon ɗakin wanda ya gaji da haɗuwa. Baki da fari ne bed ɗin, sai wasu kujeru guda biyu manya milk color, ga wani ɗaki a gefe ƙarami, sai wasu wuta a bakin gadon da saman gadon. Gama kallon ko ina ta yi sannan ta ce, "Kawai ya bani wahala shi yasa ya ce na zo na gyara masa bedroom. Amma babu wani abin gyara a nan." Haka dai ta yi ta surutanta ita kaɗai tana yi tana cizon baki idan ta buge hannunta. Sosai ɗakin yayi kyau. Sannan ta duba kayan dattinsa. Boxers ne guda biyu a ciki. Ɗauka ta ta nufi toilet ɗin tana ɓata fuska. A washing machine ta sa ta zuba omo sannan ta fara wanke toilet ɗin. Tana gama wankewa ta fara ɗauraye boxers ɗin. A toilet ta shanya sannan ta gyara ko ina ta saka turaren wuta ta fita daga ɗakin. Kamar ta kuka haka take ji kawai saboda azabar da hannunta yake mata. Ɗakinta ta shiga ta cire kayan jikinta sannan ta shiga toilet ta yi wanka. Shiryawa ta yi cikin wani riga da wando na shan iska. Ta sa hula duk gashinta a buɗe sannan ta yi sallar azahar. Barci ne ya ɗauke ta akan sallaya. A tsaye take ta haɗa rai sai masifa take masa. "Mansur, wai dukan yarinyar nan kake kenan?" Kansa a sunkuye ya ce, "Ummi, ba haka ba ne, yarinyar ne bata jin magana." "Idan bata jin magana da me take ji? Ka ga Mansur, ka fita a ido na fa." Ta yi maganar tana nuna masa yatsa. Kai ya girgiza yana cewa, "Ba za a ƙara ba Ummi. Kama ƙara. Kuma Mira ta ce hannunta ya kumbura, Allah ya sa ba kai ka kumbura mata ba." Ta idar da magana tana kallon sa da zargi. "A ba Ummi, ni ban san da wannan zancen ba." Bai gama ba tari ya taso masa. Murmushin rashin jin daɗi ta tana mai cewar, "Mansur, ka ji tsoron Allah fa. Yarinyar na amana ce a hannunka." Kunya ne ta kama sa sai kawai ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ba za a kuma ba. Allah ya sa. Amin." Da haka suka ɗan taɓa hira kafin ya mata sallama yana mai wucewa gida. Direct ɗaki ya nufa duka gajiye, yana buɗe ƙofa ƙamshin turaren wuta ya masa sallama. Wani lamshe ido yayi. Yana jin gajiyar da ya taho da ita ta ɓace. Kallon yadda ɗakin yayi kyau yake, fuskarsa ɗauke da murmushi, sai kuma ya ji tausayinta ya kama shi, tuna da hannunta da ke ciwo. Wayar sai ciro aljihu yana mai danna lambar Umar. Kira biyu ya ɗauka yana cewa, "Ango, ka sha ƙamshi." Tsaki ya ja yana cewa, "Umar, wani magani zan siya na ciwon hannu ne?" Shiru ya kafin ya ce, "Hannun kumbura ya ko targaɗe?" "Ina ga duka biyu ne, amma hannunka ko na Zara?" "Malam, ba gulma na ce ka min ba, tambayar ka kawai ne fa." "Ok, bari na kawo maka maganin, ina kusa da unguwar ku ai." Yana gama faɗar haka ya kashe wayan. Da sauri ya fito daga ɗakinsa har yana tuntuɓe. Tare da ɗakin ta ya shiga yana duba kan gadon. Tuntuɓe ya tafi zai faɗi. Fitowarta daga toilet kenan, daga ita sai toilet, ta zo da gudu za ta tare shi. Abinka da siririya. Sai kawai suka faɗi tare akan gadon toilet ɗin, jikinta ya yayi. Wani ras ta ji a zuciyarta lokacin da jikinsu ya haɗu. Kallon fuskanta yake, ganin yadda ta rufe ido, ga gashin kanta ya rufe rabin fuskanta. A hankali ya sa hannu ya fara buɗe fuskan, a tsorace ta buɗe manyan idanunta tana kallon sa. Juyar da ita ya zama na ya mata rumfa. Da sauri ta sa hannunta tana rufe kirjinta. A hankali ya cire idonsa daga fuskanta. Wani lamshe ido ya yi lokaci guda yana buɗewa sosai idanunsa ya ja. A ɗan tsorace da lamarinsa ta buɗe baki ta ce, "Ka min nauyi." Sake sakar mata da nauyin sa yana mai kwanciya a jikinta. Wani ajiyar zuciya sauke yana rufe ido.
Turo baki gaba tai tana fara ture sa, kama tsiko bai ba, sai kawai ta fara jan gashin kansa. Minsanin ta yayi a ciki, da sauri ta cire hannunta daga cikin kansa, ta fara muzumutsin tashi. Shh, bana son takura. To, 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 ka tashi a jikina, zan saka kaya ne. Na ce bana son takura fa. Shiru tai tana jin yadda hannayensa ke yawo a bayanta. Ja baya ta fara yi tana matsinsa na idanu. Ringing ɗin wayansa ne ya dawo da shi. A hankali ya ciro yana sawa a kunne. Umar ne ya ce, "Ka zo ina falo, ka ajiye kawai ka tafi." Ya yi maganar a sukwane. Duba nambar Umar ɗin ya kafin ya sake sawa a kunne ya ce, "Man, ko ka ɗauka wani ne?" Tsaki ya ja yana mai cewa, "Ga nan zuwa to." Da haka ya kashe wayar. Kissing ɗin wayan ta yi kafin ya tashi, da sauri ta ja bargo tana rufe jikinta. Yana tsaye yana kallon yadda take wani mummurɗewa tana shigewa cikin bargo. Bai san lokacin da murmushi ya kubce masa ba ya ce, "Tashi ki shirya, ana jiran mu a falo." To ki tashi mana madam. To ka fita daga ɗakin na sa kaya. Bai ce komai bai wuce toilet da ya barta. Jin ya buɗe ƙofa ne ya sa ta tashi tana turo baki. Ta buɗe wardrobe ta ciro blue ɗin dogon riga, kana ta shirya tsaf. Juya ta suka haɗa ido, da sauri ta sanar da kai. "Kin gama shiryawar?" Ya jefo mata tambayar. Kai ta gyaɗa. Da haka ya fita tana biye da shi. Suna sakowa Umar ya fara murmushi yana cewa, "Wato shine zaka bar ni a zaune shiru. Ai ban ce ka zo ba." Kai ya girgiza yana cewa, "Amaryanmu, lafiya ƙalau, ya gida, ya sabon guri, ya malam ya isa ban maganin." Yayi maganar yana hararsa. Ikon Allah. Mani, yaushe ka koma haka ne? Hararsa yana mai cewa, "Lokacin da kuka aurar da ni." Dariya Umar yana mai cewa, "Hannunta ne?" Da mamaki yake kallon Mansur kafin ya ce, "Me ya faru da hannun?" Kawar da kai Mansur yana mai cewa, "Sai ka tambaye ta kuma." Duban dubanta yana cewa, "Zara, me yasa ma hannunki din?" Duban Mansur ta yi kafin ta ce, "Buguwa na yi." Shiru yana kallon yadda Mansur ya tsarge tsar gida yana danna waya. Kai ya girgiza yana cewa, "Okay, ga maganin nan a shafa a gurin, sai kuma ga pain relief." Hannu ta sa ta karɓa kafin ta ce, "Na gode." Murmushi yana cewa, "Hope dai babu wata matsala." Kai ta girgiza tana mai cewa, Ya Umar, dama." Tana kallon yadda Mansur ya shiru yana jiran me za ta ce. Ci gaba da cewa tai, "Dama so nake ka ara min wayanka, zan kira ya Samir." Ta ida maganar tana kallon sa. Tausayinta ne kama sa dan ya san Mansur ne ya ji mata wannan ciwon. Amma to ina wayanta kuma? Mika mata wayar yana mai cewa, "Akwai lambar shi a ciki." Da sauri ta sa hannu ta karɓa tana masa godiya kafin ta wuce ɗakinta. Sai dai ga shigewarta sannan ya kuma wayar rigarsa yana mai cewa, "Mansur, zan ci ubanka akan yarinyar nan da." Ture sai ya daga jikinsa yana cewa, "Mu ci uban juna dai." "Okay, haka ka faɗa kenan?" "Eh, shikenan. Amma ina ƙara jaddada maka yarinyar ba ta da lafiya. Kuma kar ka bari yayinta su san cewa kana azabtar musu da auta." "Au, ai dama ba san ta nake ba, kuma duk abin da ya same ta ita ta janyo." Ya da maganar yana ɗaga kafaɗa. Tana shiga ɗakinta, wayan ya shiga security. Da sauri ta fito za ta kai masa ya cire. Buɗe baki Umar ya da zumar magana suka haɗa ido da ita. Tana tsaye jikinta yayi sanyi saboda ta gama jin duk maganar da suke yi. "Zara!" Da sauri ya juya yana kallon ta. Ƙarasawa ta yi ta miƙa masa wayar da ta juya za ta tafi. "Kin yi wayar ne?" Kai ta gyaɗa masa tana danna kukanta. Da haka ta wuce ɗakinta tana sakin kuka. Duban shi yana mai cewar, "Ka kyauta." Da haka cikin fushi ya fice daga gidan. A cikin wata bakar mota yake ya ga fitowar Umar daga gidan. Wani kyakkyawan saurayi ne a cikin motar, fari dogo, ga saje da kwantaccen gashin kai. Murmushin nasara yana cewa, "I'm coming to you, Zara." Daga haka ya tada motarsa ya bar unguwar. Kuka take sosai wanda ya zuba mata ciwon kai. Tana zaune a tsakiyar gado ta bawa ƙofa baya. Rungumar ta yi ta baya yana mai cewar, "Za ki sa wa kanki ciwo." Da ƙarfi ta ture shi tana cewa, "Ni idan na sa ciwon kanka ne ko nawa?" Ta ida maganar tana nuna sa da hannu. Matsowa ya kusa da ita yana mai cewa, "Amma ai ni zan sha wahala ko?" Yayi maganar yana rungume ta jikinsa. Da ƙarfi ta cije shi a ƙirji, runtse ido yana mai shafa bayanta. Ture sa take tana cewa, "Don Allah ka rabu da ni, na tsane ka mugu kawai. Ka sake ni na koma gidanmu. Nas ɗina ba haka yake min ba." Wani cije baki yana mai rufe ido. Ita kuma ta ci gaba da cewa, "Nas nake so, kuma har abada shi zan so, shine namijin duniya kuma shine wanda ya san me nake so. Nas zan." Waka mata marin da ya ne ya sa ta tsaya cak. Cikin tsawa yake cewa, "Nas, Nas, Nas, na gaji da jin sunan nan Zara, na gaji." Tun da ya wanka mata mari ta tsaya tana kallon sa dafa da kunci. Murmushin da ya fi kuka ciwo tai tana cewa, "Mansur, dole na kira sunan Nas, dole ne." Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. "Ok, sai ki bari idan bana kusa ke, ko kuma idan na sake ki sai ki ci gaba da kiran sunan nasa." Dagowa tai tana kallon sa kafin ta ce, "Ai yanzu ma zaka iya sake da Mansur saboda bana son ka." Ta ida maganar tana juya za ta fita. Kamo hannunta yana mai zaune da ita akan gado kafin ya ce, "Sorry, sorry, I don't mean to hurt you." Fuske hannunta ta yi tana mai kau da kanta, idanunta sun yi ja sosai, ga gefen kuncinta ya kumbura. Sake kama hannunta ɗin yayi yana cewar, "Sorry, bari na shafa miki maganin." Shiru ta hawaye yana yawo a fuskarta, shafawa yana mai murza hannun. "Ash," ta faɗa tana ɗauke hannunta. "Sorry, saura kaɗan." Yi maganar yana kallon fuskarta. Da sauri ya kama fuskanta ɗin yana cewa, "Hasbunallahu, wai hannuna ne ya mari fuskarki?" Yana maganar yana shafa kan kuncin nata. Tura hannunsa ta yi tana mai tashi tsaye ta wuce toilet. Binta da kallo ya har ta shige toilet ɗin. Kafin ya sauke ajiyar zuciya yana mai cewar, Ba na son tana maganar wannan yaron at all. Na tsane shi. Haka ya ta magana shi kaɗai kafin ya tashi ya fita daga cikin ɗakin. Zaune take a gaban boka tana mai cewar, ya kai shugabana, so nake a hargitsa musu rayuwa. So nake taɓa zama duniya ya zama babu wanda yake so sai ni. Dariya yayi da ƙarfi wanda ya ɗauki bukan gabaki ɗaya. Cikin murya mara daɗin sauraro ya fara magana. Aikin ki ya kammala, matso kusa ki gansu. Da sauri ta matso kusa tana kallon cikin ƙwaryar da ke gabansa. Masir da Zara ta gani, amma na Zara hoton yana ɗaukewa yana kawowa. Da mamaki take cewa, shugaba, amma yana ce yake ɗaukewa yana kawowa? Wani mahaukacin dariya yana cewar, ita ɗin an dafa ta ne da sunayen Allah, kuma akwai wanda yake mata addu'a ko da yaushe. To ya kai shugaba, waye ne wannan ɗin? Dariya kuma yana cewa, zo ki gan shi yana sallah. Da sauri ta matso tana kallon cikin ƙwaryar, da mamaki take kallo kafin ta ce, amma boka, ai wannan tsohon saurayinta ne, na gefe kuma shine mijinta. Ha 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 ha. To a cikin sa akwai wanda ya zama kariya gare ta, kuma zai wuya a raba su. Shiru tai kafin ta ce, to yanzu boka, me abin yi? Wani tsafi sai ga wani abu a cikin farin leda kamar ƙasa, miƙa mata yana cewar, ki tabbatar sai saurayinta da mijinta da ita ɗin sun haɗu a guri ɗaya kafin ki zuba wannan abin a gurin. Karɓa ta jiki na rawa ta masa godiya. Dariya ya sanne ce, amma akwai sharaɗi. Da sauri ta dube shi ta ce, shugaba, wani sharaɗi kuma? Girgiza ƙwaryar yana mai cewar, idan kika kuskura ta sadu da mijinta ɗin, to ke za ki koma mahaukaciya, sannan kuma burinki ba zai taɓa cika ba. Ha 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 ha. A ɗan tsorace ta ce, amma boka, ta ya zan san sun sadu ko ba su sadu ba? Tashi tsaye zindir haihuwar uwarsa tsirara, zagaye ta yake yana rawa. Sai da ya haka kusan sau 5 sannan ya ce, za mu tura mata aljanu ta yadda ba za ta taɓa jin daɗin auren ba. Barantana ya kai da su sadu, ha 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 ha. Ita ma dai dariyar ta yi tana mai fita ta baya. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan nake kira da duk mabocin sauraron tashar mu da ya danna subscribing, alamar ƙararrawar sanarwa kenan, idan har bai taɓa ba, kada ya manta ya taɓa domin kasantuwa da samun dukkan abin da za mu ɗora gare ku da gaggawa in mun ɗora. Nabilan Silab nake mai cewar bisalam, mun gode.